Wankin ƙoda ga masu fama da cutar ƙoda ya zama kyauta a Nijar. Za a daina karɓar sefa jikka 150 kwatankwacin Naira 392,000 daga hannun masu fama da ciwon kafin a yi musu wankin. Haka nan mata masu juna biyu da suka zo haihuwa ma damar sun je asibitin gwamnati ba za a karɓi kuɗinsu ba. Hakan na daga cikin sabon tsarin bunƙasa kiwon lafiya wanda daga wannan rana ta 1 ga watan Satumbar shekarar nan ta 2024 ake sa ran zai fara aiki, inda 'yan Nijar za su fara amfani da sabon tsarin raguwar kuɗin asibiti da maganin likita da gwamnatin soji da Janar Tchiani ke jagoranta ta ɓullo da shi.
Wannan harka ta ƙoda, tunda mutane da yawa rashin wadata tana sa da dama su rasu, miyar mutuwa ko mutu kwanan shi ya ƙare, amma ana shan wahala sai an ƙare da dukiya kaf, kuma sannan ka kasance babu naka. To yanzu aka ce gwamnati ya ce kyauta, alhamdulillah. Gwamnati ta ce in ka je ka aihu babu ko biye za ka wani, ai alhamdulillah. Wannan kuɗin da mace ta kai tanadi, tunda wani namijin bashi matar ciki ya tsuwa ya sayi ragon shi ya ɗan ɗan me ke macen ke tanadin kuɗin zuwa likita wasu. Wani ko namiji in yana da shi ma ya zo mishi cikin sauƙi ya je saya ma matar shi ɗan nama da za ta ci.
Sabon tsarin tallafin kiwon lafiya ya tanadi cewa duk sauran 'yan Nijar da suka je asibitin gwamnati a faɗin ƙasar za su samu raguwar kaso 50 cikin 100 na adadin kuɗaɗen da za a caje su domin duba lafiyarsu, yayin da kaso 50 ɗin kuwa gwamnatin sojin ƙasar ce za ta ɗauki nauyin shi. Waɗansu daga cikin buƙatun lafiyar da wannan tallafi ya shafa sun haɗa da binciken lafiya, da aikin tiyata, da na gwaje-gwaje a ɗakin bincike wato laboratories, da ma ƙarin wasu fannonin kiwon lafiya. To amma fa ba girin-girin ba ta yi mai inji Bahaushe, ma'ana a gani a ƙasa, domin kuwa an sha ganin gwamnatoci suna ɗaukar makamantan waɗannan matakai a takarda, amma sai a tarar a zahirance ba haka yake ba. Ga misali a baya, gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Nijar Isufu Muhammadu ta yi shelar ɗorawa a kan tsarin da ta tarar daga gwamnatin da ta gada ta marigayi Tandja Mamadou na kula da lafiyar yara daga ranar da aka haife su har zuwa shekara 5 kyauta. To amma abin ya sha bamban a zahirance, domin kuwa sau da yawa idan iyaye suka kai yaransu asibiti waɗanda ya kamata su amfana da wannan tsarin, sai likitoci sun caje su kuɗaɗen da hujjar cewa ba su da magungunan ko alluran da ake buƙata saboda gwamnati ba ta kawo musu ba. Don haka ne wasu 'yan ƙasar ke yin hannunka mai sanda ga gwamnatin, inda suke kira da ta sanya ido kar a maimaita abin da aka gani a baya.
Rijiya ta ba da guga ya hana. To shine muke jan hankalin likitocinmu dan Allah su taimaka su ga irin wannan wahalar da ake ciki a cikin ƙasar nan. Gashi lokaci ne na damina, lokaci ne na masassaru, maza da mata, yara da manya, masassaru ake. Wannan rage da gwamnati ta yi, muna fata Ubangiji Allah ya ba su ikon cikawa.
Shin ku kuma mecece fatarku akan wannan mataki na hukumomin mulkin sojin Nijar ɗin? Me kuke ganin ya kamata a yi domin ɗorewar tsarin? Mu haɗu a comment section.
DW Hausa.